أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa ta Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa domin ci gaba da wannan darasi namu na halin mutum sabulun wankansa, darasin da muke tattauna muhimmancin halaye na gari a cikinsa, wanda kuma muna bayani akan abin da ya shafi wato ɗabi'a ta ihsani, ta kyautatawa. Muna cikin hadisin man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Lokaci ya ƙure mana a darasin baya, da haka yanzu za mu ƙarasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin ya ce, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to lallai ya karrama maƙwabcinsa, ya mutunta shi, ya kyautata ma maƙwabcinsa. Falyuhsin ila jarihi ko falyukrim jarahu. Sannan ya ce, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim dayfahu. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, to in yayi baƙo ya mutunta shi, ya karrama shi. Allah ya ba mu labari game da Annabi Ibrahim alaihi salam da baƙinsa da irin hidima da ya musu, duk da kasancewansu mala'iku ne suka zo su a suran mutane, ba su ci ba su sha, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya musu hidima, ya ce, hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin, idh dakhalu alaihi faqalu salaman, qala salamun qaumun munkarun. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin wa qarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun, fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bi ghulamin alim. Fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakhkhat wajhaha wa qalat ajuzun aqim, qalu kadhalika qala rabbuk innahu huwal hakimul alim. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, shin labarin baƙin Annabi Ibrahim ya zo maka? Lokacin da suka shiga wajensa suka yi mai sallama suka ce, amincin Allah su ya tabbata gare ka ya kai annabin Allah. Shi ma ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku baƙina. Ya ce, amma ku mutane ne da ba a san ku ba, ƙaumun munkarun, ba mu san ku ba. Amma dai duk da bai san su ba, bai gane su waye ne ba, a matsayinsu na baƙi sun cancanta ya karrama su. Naka Allah ya ce, faraga ila ahlihi, sai ya ruga cikin sauri zuwa iyalansa, faja'a bi ijilin samin, ya zo da naman ɗan maraƙi mai ƙiba. A suratu Hudin ya ce, fama labitha, bai yi wata wata ba, an ja'a bi ijilin haniz, ya zo da naman ɗan maraƙi soyayye. Faƙarrabahu ilaihim, ya miƙa abincin ya kusantar da shi zuwa gare su. Shi ne a suratu Hudin ya ce, falamma ra'a aidiyahum la tasilu ilaihi nakirahu. Da ya ga hannayensu bai kai ga abincin ba, ba su ci ba ma'ana, to sai ya ainihin wato yi inkarin su, ma'ana ya ɗan ji ɗarɗar a ainihin abin nan, domin in kai baƙo ka kawo masa abinci bai ci ba, za ka ce, ayya wannan baƙon alheri ne kuwa? To shi ne ya ce, a nan ya ce, faraga ila ahlihi faja'a bi ijilin samin faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Da ya ga ba su ci ba ya ce, ba za ku ci ba?
Fa'aujasa minhum khifa, da haka sai ya ɓoye tsoronsu a zuciyansa. Ashe a matsayinsu na mala'iku sun gane ya tsorata, sai suka ce, la takhaf, kada ka ji tsoro, mu ba mutane ba ne ba, mala'iku ne. Wa basharuhu bi gulamin alim, suka yi masa bishara da ɗa wanda yake masani mai ilimi, wanda wannan ɗan shine Annabi Ishaqa alaihi salam, kaman yanda wata aya ta sarraha a fili ce, wa min wara'i Isma'il Ishaq, wa min wara'i Ishaqa Yaquba. Bayan Annabi Ishaqa ma mun yi masa bishara da jika, shine Yaqub. Allah ta'ala ya sa mu dace. To da hakan nan wannan ya nuna baƙo idan ya zo ana karrama shi, a yi masa diyafa, ma'ana shi ne maminan ɗan 'yan boko suke cewa liyafa, daga diyafa ne, karɓan baƙuncinsa, a yi gaggawan kawo masa abin da ake ce ma a larabci annuzul, abincin gaggawa na tarban baƙo kafin na yau da kullun ya kasance. Annabi Ibrahim shiri yake ma wannan musamman, domin karɓan baƙo abu ne mai muhimmanci tunda Annabi ya yi umarni da shi. Sannan kuma baƙo idan ya sauka yana da haƙƙi akan wanda ya baƙunta har na tsawon kwana 3, su ciyar da shi, su ba shi masauki, su kula da shi. Daga nan idan kwana 3 ya wuce, to suna da daman su ce, to baƙo, yanzu sai ka nemi masauki, ka nemi abinci. Babu laifi, ai an karrama shi, an masa na kwana 3. Sannan ya ce, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alheri, ma'ana ya faɗi gaskiya, ko kuma ya yi shiru. Gara ka wuni baka yi magana ba akan ka buɗi baki ka yi ƙarya. To sai malamin da ya sharhin ya ce, wa yukrimu jarahu bil ihsani ilaihi, zai karrama maƙwabcinsa ne ta hanyar ihsani, kyautatawa zuwa gare shi, kamar yadda muka faɗi a darasin baya cewa in sun buƙaci taimako na ilimantarwa kan addini, na ba su fatawa da yi musu nasiha da ba su shawarwari na ƙwarai da ɗora su akan hanyar bauta ga Allah, hanyar da za ta kai ga aljanna. To kuma akwai buƙatan ainihin wato kyautata musu ta fuskar abin da ya shafi rayuwa, abinci, sutura da sauran buƙatu na rayuwa. Sannan ya ce wa kafful adha anhu, da kuma kame cutarwa ga barinsa. Ka yi ƙoƙari ka ga baka cuci maƙwabcinka ba. Kakka buɗa masa kwatan gidanka ya dinga malala a ƙofar gidansa. Kar ka haƙa rami a gindin katangansa don ta rushe, ko ka tona shadda ko wani abu makamancin haka. Kar ka dinga leƙen gidansa, kar ka dinga cutar da iyalansa da ‘ya'yansa. Sa'an nan kuma kada ka hana shi wani abun da yake buƙata ne na rayuwansa matuƙar kana da shi, kamar ɗiban ruwa ko wani kayan aiki wanda kai ka riga ka kammala buƙatar ka da shi, to kar ka hana maƙwabcinka. Wa tahammuli ma yasduru minhu, sannan kai ka jurewa abin da ka iya tusgowa ya ɓullo daga gare shi na cutarwa a gare ka. Wal bishru fi wajhihi, idan kun gamu da shi ka nuna masa wato ainihin murmushi da walwala a fuskanka, kar ku haɗu ka gimtse fuska, ka ɓata rai, ka turmu ainihin abin wato abin ka murtuke fuskanka, wannan ba daidai ba ne ba. Wa ghairi dhalika min wujuhil ikram, da wani wannan daga cikin ainihin nau'o'i na ko fuskoki na karramawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasiyya game da kyautata wa maƙwabci hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu, har sai da na yi zaton manzon Allah zai gadar da maƙwabci ga maƙwabcinsa, zai sa gado a tsakaninsu. Duk lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo sai ya yi wa Annabi wasiyya da cewa ka kula da maƙwabcinka, Ka kula da maƙwabcinka, amma ka duba yanzu za ka iya samun maƙwabci da maƙwabci ko gaisuwa baya shiga tsakaninsu. Kuma in ka nemi dalilin sai ka ga dalilin bai kai tubalin toka ƙwari ba. Abu ne da bai wuce ma kar a ɗauke shi ma a matsayin wani ainihin abin wato rashin mutuntawa, amma a kansa za ka ga an gina babu gaisuwa, babu magana da juna, babu ainihin kula juna, ana ma juna kallon hadarin kaji. Na ka je wai ai ɗansa ya daki ɗana, shi kenan. Yaya za a yi yara suna haɗe wuri guda kuna maƙwabtaka da juna a ce ba za su yi faɗa wani ya daki wani? Ai ba zai taɓa yiwuwa. Kai ma a naka yarantan ka yi ka daki ɗan wani, idan da ya zama irin kai, da shi ma mahaifinsa da naka da kun tashi. Da haka wannan ba daidai ba ne ba. Ci baya ne a ce kana zaune da mutum shekara da shekaru, ga gidanka ga nashi, ga ƙofarka ga tashi, amma babu gaisuwa, ba kyautatawa, babu ainihin mutuntawa a tsakaninku. Wannan ya saɓa ma ƙa'ida. Allah ya tsare mu. Sai abu na sura ta huɗu, ita ce al-ihsanu ilal yatama wal masakin, kyautatawa izuwa ga marayu da musakai. Yana daga kyautatawa maraya da miskinai shine almuhafazatu ala huquqihim, kiyaye haƙƙoƙinsu, tsare wa'innan haƙƙoƙin da kula da su, wal qiyamu bi tarbiyatihim, da kuma tsayuwa wajen tarbiyantar da su, ba su tarbiya ta addini, tarbiya ta gari, wal atfu alaihim, da kuma tausaya musu, duk abin da ya faru a tausaya musu a matsayinsu na marayu ko miskini. Wa maddu yadil auni lahuma, da miƙa hannun taimako da agaji zuwa gare su. Allah ta'ala shi ya ba da umarni da haka, ya ce: wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Allah ya ce wa annabi: wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila, ka tuna lokacin da na karɓi alkawarin bani Isra'il. Mithaq shine alkawarin da aka ƙarfafa shi ta hanyar rantsuwa da Allah cewa za a cika shi, shi ake ce ma mithaq. Ya sha bamban da al'ahadu. Al'ahadu mujarradul ahadi ɗin ne, amma al-mithaqu ahdun wa halafun ko wa tawthiqun. Allah ta'ala ya samu dace. To Allah ya ce lokacin da muka ƙulla alkawari da banu Isra'ila, muka ce musu la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai. Sai ya ce wa bil walidaini, game da iyaye kuma mun ƙulla alkawari da su cewa a kyautata ma iyaye kyautatawa. Wa dhil qurba, da kuma dangi na kusa, wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai. Sai Allah ya ce wa qulu nasi husnan, wato ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana in za ku musu magana, kar ku faɗi magana ta musgunawa, ta cin mutunci. Sannan ya ce wa qimus salata, kuma mun yi alkawari da su har da rantsuwa akan cewa muka ce ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Sai Allah ya ce thumma tawallaitum, amma sai kuka juya baya bayan ƙulla wannan alkawarin, illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan ne daga cikin ku suka tabbata akan wannan alkawarin, kuka warware shi, wa antum mu'ridun, kuna masu bijire ma wannan alkawarin da kuka ƙulla, kuna bijire ma alkawarin da kuka wa Allah. Fa innal ihsana ilaihim, kyautatawa miskinai da marayu, wal birra bihima, da ainihin yi musu kirki, wa kafalati aishihim, da ɗaukan lamunin abincin rayuwansu, wa siyanati mustaqbalihim, da baiwa mustaqbal nasu, wato su kariya, min azkal qurbat, yana daga mafi tsarkin ayyukan samun kusanci zuwa ga Allah.
Kyautatawa marayu, kyautatawa miskinai hanya ce mafi tsarki daga cikin hanyoyin da suke ainihin abinan kai mutum ga aljanna. Da haka ba a wasa da tallafi ga marayu, ba a wasa da tallafi ga miskinai. Duk inda Allah ya yi umarnin a kyautata a cikin Alƙur'ani, kaɗan ne ba za ka ga an saka wa'innan mutane guda biyu a ciki ba, marayu, miskinai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ni da mai goya maraya, mai riƙonsa, mai kula da shi, sai manzon Allah ya nuna wa'innan yatsunsa guda biyu, ya ce haka muke a cikin aljanna ni da shi. Kaga suna kusa da juna, ba wani tsakaninsu da shi. To idan har kana son ranan ƙiyama ka yi maƙwabtaka da manzon Allah kusa da kusa, ba wani tsakaninku, to ka lazinci kyautata wa maraya. Allah ya haramta cin dukiyan marayu, ayoyi suna nan a cikin Alkur'ani bila adadin, hadisai suna nan. Da haka wajibi ne ainihin abin kyautatawa ga marayu ta hanyar ba su abinci, kula da suturansu, lafiyansu, iliminsu, a renonsu, sa'an nan kuma kula musu da dukiyansu in suna da ita, ba tare da an cinye dukiyan ko an bari ta salwance ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Masu cin dukiyan marayu da aka bar musu, Allah ya ce wuta suke ci a cikinsu. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce wa'annan da suke cin dukiyan marayu ta hanyar zalunci, to ku sani wuta ne suke ci a cikinsu, kuma da sannu za su shiga wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya mana tsari. Idan an barka da marayu aka bar dukiyansu a hannunka, to za ka dinga ririta dukiyan, kana musu kasuwanci da ita, ko ka musu yanda dukiyan za ta ƙara bunƙasa, kar zakka ta cinye ta kafin su balaga. Idan sun balaga, Allah ya ce ku jarrabe su, wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku jarrabi marayu har sai sun kai lokacin aure, idan kun hangi akwai shiriya tare da su, to lallai ku miƙa musu dukiyarsu, kar ku cinye dukiyar a gaggauce domin kar su kai ainihin abin shekarun girma su neme ta. Haka miskinai, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna miskini ɗaya idan yana jin yunwa kaman duk duniyar ma yunwa take ciki. Allah ta'ala yi mana muwafaƙa. Sai ya ce bal innal awatifal munharifa, ya ce zukata karkatattu, ta'tadilu fi hadhal maslaki wa talzamul jaddata. Ma'ana har mutanen da suke da emotion, karkataccen emotion wanda bai cika bin hanya ba, to za ka samu suna yin adalci, suna tsayawa tsaka-tsaki a wannan maslaki na ainihin abinan marayu, kuma suna tsayawa a kan daidai. Ƙasashen kafirai nawa ne za ka samu suna ɗiban dukiyarsu su ba da wanda suka nema da kansu don a je a taimaki marayu, ko da marayun nan ba mabiya addininsu ba ne ba? Ko a nan ƙasarmu muna da waɗanda suke ba musulmai ba wanda suke taimakon marayu, su gina makaranti, su sa ainihin abinan ‘ya'yan marayu a ciki, su ɗauki nauyin abincinsu, su ba su scholarship don su yi karatu, su kula da lafiyansu, su kula da rayuwansu. Wannan abu ne ko a nan ƙasan za ka samu misalai bila adadin. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Hadisi ya inganta daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna rajulan shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qaswata qalbihi. Wani mutum ya kawo ƙaran ƙeƙecewar zuciyarsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce zuciyata ta bushe, wa'azi baya tasiri a kanta, wato a kan zuciyar. Sannan ayoyi da hadisai ba sa tasiri wajen lausasa ta da tsorata ta. Sai manzon Allah ya ce masa imsah ra'sal yatimi wa at'imil miskin. Idan kana son zuciyarka ta yi laushi, ayoyi da hadisan Tsoratarwa su yi tasiri a kanta, to ka dinga shafa kan maraya. Sannan ka ciyar da miskini wanda bai da shi. Idan kai haka, zuciyarka za ta yi laushi. A wata riwaya ya ce, anna rajulan ja'a yashku qaswata qalbihi. A wata riwayan ya ce wani mutum ya zo gun manzon Allah yana ƙaran bushewar zuciyansa, ma'ana ya kawo manzon Allah koken zuciyansa ta ƙeƙashe. Sai manzon Allah ya ce masa, a tuhibbu an yalina qalbuka? Kana son zuciyarka ta yi laushi? Wa tudrika hajataka, kuma ka riski ainihin abinan bukatunka, ka cimma burinka? Sai manzon Allah, wato wannan mutumin ya ce ina so. Sai manzon Allah ya ce masa, irhamil yatima, ka tausaya wa maraya, wamsah ra'sahu, ka shafi kansa, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi daga abincinka. Idan kai haka, yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi laushi, wa tudriku hajataka, kuma za ka riski bukatunka. Wa zalika annal qalba yataballadu fil mujtama'ati allati tadujju bil marahi da'imi. Saboda yanda lamarin yake, zuciya a cikin society wanda yake ainihin cike da almara, wato jin daɗi dawwamamme, to ainihin zuciya idan mutum ya rayu a cikinsu takan ƙeƙeshe ta bushe. Wallazi tusbihu wa tumsi, wato wallati tusbihu wa tumsi wa hiya la tara min alhayatin ghaira afatiha zahira. Amma zuciya da take wayan gari ta kai maraice, ba ta ganin ainihin wani abu ga rayuwa sai aibin rayuwan da kuma wato ni'ama halbahira, da kuma ni'imominta wanda suke manya-manya. Wal mutrafina inna ma yatanakkaruna li alamil jamahir. Mutane da suke cikin walwala da jin daɗi, to galibi sukan manta da raɗaɗin jamahir, majoratin mutane wanda suke cikin wahala. Bai da matsalan abinci, bai da matsalan sutura, bai da matsalan mahalli, bai matsalan abun hawa. Kullum bai san yunwa ba, bai san kishi ba, bai san tsaraici ba, cikin jin daɗi yake. Abinci sai ya zaɓa, tufa sai mai tsada, komi mai tsada, yana cikin AC dare da rana, a gida da mota da ofis. Kullum kuɗi bai yanke masa, abinci sai irin wanda yake so, ya ci nama, ya ci wane ne, komi yana nan intact. To galibi irin wa'innan ba su cika tunawa da talakawa da miskinan da suke cikin wahala ba. Li'annal malazzati allati tuyassaru lahum, domin jin daɗi da aka sauƙaƙa musu, tughallifu afidatahum, suna lulluɓe zukatan, suna toshe zukatansu, wa tatmisu basairahum, su shafe basiransu. Fala taj'aluhum yash'aruna bi hajatil muhtaji, wannan ɗin bai barin su su hangi ainihin abin wato buƙatan mabuƙaci, wa alamil muta'allimi, su ji raɗaɗin, wato su hangi raɗaɗin mai jin raɗaɗi, wa huzunil mahzun, su kuma ainihin wato ga baƙin ciki mai baƙin ciki. Wannasu innama yurzaquna al'af'idata nabilata wal mashaa'ir al murhifata inda ma yataqallabuna fi ahwalil hayati al mukhtalifa. Allah yakan arzuta mutane da zukata nagari da ainihin tsikan jiki mai motsi idan ta ga abin da bai dace ba, idan suna jujjuyawa a rayuwa, yau a samu, gobe a rasa. Amma idan kullum mutum yana cikin jin daɗi, wa yubuluna massa as-sarra'i wad-dara, wani lokaci su samu walwala, wani lokaci su ji kunci. To inda idhin yuhissuna bil wahshati ma'al yatimi, lokacin za su ji kewa tare da maraya, babil fuqdani ma'a sukula, sannan su ji da ainihin abin wato su hangi fuqdan, hareshin, ma'a sukula, tare da ainihin abin wahala da ifun mai ifu, wa bitta'bi ma'al ba'isil faqir, su ji gajiya tare da wanda yake cikin kuncin talauci. Ma'ana dai mutumin da kullum cikin jin daɗi yake, to bai cika tunawa da mutanen da suke cikin wahala ba. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan sai ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya yafe mana.
A nan za mu ja birkin darasin da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa.